Me idanuwa na suka gane mu? Munafukan banza algunguma. Wallahi sai na kashe kin na lura kina so ki yi aure na barazana. In na kashe ki kin ga na huta. Wallahi babu wanda shi isa ta kula mijina ban kai ta banzaro ba. Hukuncin kisa shi ya kai.
Mijin aro, mijin aro, mijin aro. Damuwa cikin ɗimuwa, razani cikin damuwa. Mijin aro. Ki haƙuri, ki haƙuri, lamarin haƙuri, ina ga Allah, zai yaye miki kunci. Mijin aro, mijin aro, mijin aro, mijin aro. Allah ka yaye kunci da damuwa dukan masifa, Allah ka yaye. Mijin aro.
Kin ga ke idan ban da abinki da ma ni ce ke, yadda mijinki yake ma'aikacin banki, yadda mijinki yake manajan banki, wallahi da course ɗin banking and finance na cira. Saboda immediately kina fa gama service naki, aiki fa ba zai miki wahala ba. Kin ga ko na miya ne.
Kin ga ai ni din ma shi din na samu. Nace ina ni ba na so. Wallahi na gaya miki Hashim ya kwaɗe ta mu wannan course. Yayi magiyan, yayi magiyan, nace mishi ban so.
To.
Da Allah ki raka ni wani shago, shagon tela, in je in karɓi ɗinki ne.
Ah, kin ga gaskiya ba zan raka. Za ki ba? Ina zan bi ki gurin ɗinki? Mu da ya kamata tun da mun tashi daga makaranta mu tafi gidajen mazajen mu.
A ai na lura da mutum ɗazu wulaƙanci kawai kike so, kin ba kya son raka ni ne kawai. Ba komai, kawai rakiyar ne ba kya so.
Kin fa manta tun ɗazu ake ta miki waya, Hashim ma ya kira ki ya ce yana gida. Ba za ki tafi gidan mijinki ba? Kin san fa namiji fa abin lallashi ne. Ko ki zo garin kallo faɗo ya miki.
Ai ba sai kin ce kaza kaza kin ta kame kame kame. Kawai ki ce ba za ki raka ni ba, mu je in yi fakin, kawai ki so ki kama gaban kin kama gaba ta. Shikenan. Sai me kuma?
Kin ga ba baƙon zafi ba ne ba, kanki ake ji. Idan ma kina so ko nan gaba ko nan da gaba da birnin Sin ne, sai mu tafi domin kanki ake ji. Kin ga gwara ni mijina baya ƙasa, naki shi yake nan. Amma ke in tambaye ki, ba kya jin tsoron mijinki ya auro miki wacce za ta zo ta zauna miki a gida ta ƙwace miki gida? Eh, sannan kuma ta yi kane-kane a cikin gida, ke ba kya tsoro?
Kishiya? Wai ni ke me yasa kullum kike so ki bata min raina ne? Kullum kin san zancen da bana so kuma sai kin ɗauko. Bari in gaya miki. Ai Hashim ya san na tsani kishi, ban san kishi. Ni bari in ga da Hashim ina zaune a cikin gidansa ya kawo wata mace muna raba miji har a yi ikirari da cewa mijin aro. To wallahi goma ya je can ya ji iskancinsa da matan barikinsa. Kazantar da ban gani ba tsafta ce. Kuma duk wani iskancin da zai yi ba zai taɓa ya inda zan gani ba. Kai, ai duk macen da ta ga Hashim Allah ya ta kula shi ta kula gaibu, ta kula banza, saboda bai da nutsuwa da hankali da zai kula matan layi ma.
Nusaiba kenan, ki gama kumfan bakin ki, ai ba a goyon namiji. Namiji ba abin goyo da zani ba. Kina zaune zai tafka miki abin da baki taɓa tsammanin ba. Mace sai dai idan bata mishi gilin-gilin ba ko kuma ta gifta ya ga ya kyasa ba. Ai babu tabbas akan namiji, sai dai fa ki ja sorry ki rungumi kaddara.
Bai da niyan ƙara mata a zuciyar shi ko kaɗan. Ba zai taɓa ƙara mace ba. Shi haka Allah ya halicce shi, namiji ne wanda daga mata ɗaya ke da ma ana raba mace rabi, da ma shi rabin ma yake. Baya so ɗayan ma zai mar yawa, balle ki ce wani ƙari. Hashim bai da ra'ayin ƙara mata. Kada ki sake kamun maganan nan. Kada ki sake kamun idan kina so mu ci gaba da alaka. Ni kada ki ƙara ɗaukar maganar kishiya. Ni mijina ba irin sauran maza ba ne wanda duk abin da nake ni ina da freedom a gidana. Mijina ɗan boko ne. Ni ma yar boko ce. Wayayye ne, wayayya ce ni. To sai me? Kin ga yanzu idan na ga takin ki tun ɗazu nan baki sadaka ne. Shi sa kika ɗauko wannan maganganu kina ta kama Batun kishiya, kin san bana son zancen kishiya. Mu je in je in sauke ki, ni in wuce gurin tela in je in abin da yake gabata.
Wa Asabe? Ki dawo mana ki cika ladanki.
Ke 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 Asabe. Dan ubanki me haɗin ki da mijina har kina bashi lemu?
Ba ya fita ba. Ni ne nan na ce mata ta kawo min lemu. Kuma ni na bata izinin ta zuba min ko ita ba. Ai dole ne haka. Ki damu da ni ba, ba kya kulawa da ni. Sai sa duk lokacin da kike tafi makaranta sai lokacin da kike dawo za ki dawo. Wannan ba ta wani kulawa. Tunda ba ki dawo sai ki
Baban Mujahid, me hakan yake nufi? Me hakan yake nufi? Mun yi waya da kai nace maka ga karasowa. Me yasa ba za ka jira in dawo baka lemon ba?
Ke Asabe. Ba ki da laifi. Kar ki daga hankali, kin ji?
Ki haƙuri, ki haƙuri, lamarin haƙuri, ina ga Allah, zai yaye miki kunci. Mijin aro, mijin aro.
Kin tafka babban kuskure da kika yi gangancin raɓar mijin. Na ɗau alwashi duk wanda ya shiga harkata ta auratayya da ni da mijina sai na kashe shi na ga bayan shi. Daga ƙauye. Kika zo kika ke ashe muna furta ta kike? Ashe cin amana ta kike a bayana?
Wallahi Anty Musulma, ba abin da ya haɗa ni da Mufida, ba ni da niyyar cin amanar ki.
Ƙarya kike! Me idanuwa na suka gane mu? Munafukan banza algunguma, wallahi sai na kashe ki na lura kina so ki yi aure na barazana. In na kashe ki kin ga na huta. Wallahi babu wanda shi isa ta kula mijina ban kai ta banzaro ba. Hukuncin kisa shi ya kai. Baba Mujahid.
Ya kai.
Baba Mujahid. Gaskiya Asabe ta tara kayan mutan Allah da Annabi ta bar gidan nan yanzu.
Saboda
Ni kawai na tsane ta, ba na ƙaunarta, ta riga ta fita min daga rai. Dama ni na kawo ta, kuma ni yanzu na ci a sallame ta.
To. Asabe! Asabe! Zo. Ki haƙuri da magana da ake shirin miki da ita. Kin ji? Kin ga dai Mama Mujahid ita ta sa kika zo gidan. To yanzu sakamakon mai yiwuwa lokacin Arabiya yayi ta ce ta gaji da zaman ki a gidan nan kuma tana so lalle lalle a sallame ki. To zan sallame ki amma ba na so ki ɗaga hankali. Dalili ko shine zan baki isasshen kuɗin za ki iya yin jari in ki koma ƙauye sai ki kula da kanki da kuma mahaifiyarki. Amma da Allah na so ki abu ɗaya. Kar ki sake ki ce za ki dawo birni idan kika koma garin. Kin ji ko? Ki haƙuri ki zauna a can domin kuɗin nan zai ishe ki komai.
Na gode yaya.
Ki je ki shirya. In kin gama haɗa kayan naki sai zo sallame ki.
Zan je gida ne Mujahid, amma ba jimawa zan yi.
Ki haƙuri, ki haƙuri, lamarin haƙuri, ina ga Allah.
Kai, kai, ke Mufida, ina za ki je min da botikin?
Maman Zinatu, zan ara ne in je famfo ɗebo mana ruwa.
Zancen banza zancen wofi, tambaya ta kika yi? Ko kin gaya min za ki zo ki ɗauka? To zo ki ajiye min botiki na. Wai ke me isa da uwarku za ta rasu ba ta ajiye muku kayan aiki ba? Ki bari ki ji in gaya miki inda uwarku take malalaciya kuma haka kuke a lalace? Ajiye min botiki na. Haka ku ɗauka min tsintsiya ku lalata min.
Tsintsiyar ki ma da ta lalace su suka lalata miki.
Kina ji na da kyau? Kar ki ƙara taɓa min.
Ai ba za a yi haka ba.
Gari da yawa maye ba zai ci kansa ba. Ke mafi da zo ki karɓi wannan ki je ki ebo ruwa.
Salamu alaikum. Anti Mafida, ina kan hanyar dawa da makaranta sai na ga Uncle Hashim ya dawo daga Abuja.
Uncle Hashim ne ya zo? Anti Maryam bar shi ma mun gode Uncle Hashim ya zo gurin shi za mu je.
To iyayen maula, ke kuma uwar zakafe munafukan duniya. Haka za a yi? Banda munafunci mai kawo wannan da gulma. Wallahi tallahi kake bari in yi kanki ba za ki ji daɗi ba wallahi.
Haka muna bane? Gaskiya zuwan su hutu gidan nan fa akwai matsala.
Zuwan su mafi da ne matsala? Ta za ya zama da matsala? Kar ki manta ba mu da aiki a gidan nan. Idan suka zo gidan nan ai kamata ya ko da gare ki saboda su taimake ki su rage miki aikin gida. Ko kuwa?
Duk da haka ne amma ai kai ma ka san gidan nan ko ina muka samu soyayya da ke muna hutawa mu. Yanzu idan suka za su saka mana ido ko za su fahimci me muke.
Kin ga gidan nan yana akwai ɗakuna daban-daban ga falo ga kewaye saboda haka za su zauna a gefensu ne da su da Mujahid. Mu kuma mu ta fama ga falo ga ɗakin ga ko'ina wannan ba hujja ba ce. Kar ba ki manta zuwan su gidan nan fa ba umarni na ba ne umarnin hajiya ne babu kuma yadda za a yi hana. Ni na lura sun wani abu na lura kamar duk lokacin da ƴan uwana suka ce za su zo kamar ba kya so ko me da ban sani ba.
Duk yadda ka fasara amma ai gaskiya ai tsare gida ne kada a kawo mana warge cikin gida ko ba gaskiya ba.
Ƙannan na ma yanzu kishi ke da su.
To yanzu bari in tambaye ka wai idan suka zo a ina su zauna?
Kan wani sun zo a ina suka sauka?
Ɗakin baƙi.
To su ma sun sauka. Ko kuwa?
Safina ke ya kike? Lafiya ƙalau. Ya kike a gida? Ya su mama? Eh wallahi daman ba na ce miki an yi hutu za mu je Abuja gidan Uncle Hashim ba ni da Fadila. Eh to ai yau ne tafiyan ma ya turo direba ya ɗauke mu. Eh. Insha Allah to shikenan ba damuwa sai mun yi waya. Amin na gode.
Amma Jamila ba san me sana.
Ina ce ma magana tun ɗazu ba ka ji ne?
Wai me?
Na ce maka man shafa yaran ya ƙare. Sai zuwa suke suna ta'ara ana tai mana gori.
Dan Allah dan Annabi Jamila ki dinga saurara. Dan Allah dinga saurara mun. Haba. Kin yi bayanin nan na ji, kin faɗa na kuma ji, kin kuma faɗa min na kuma ji. Kin bi wannan ko zaki ƙara mai ta mana yana ko kaya. Ko karatu ne ya kamata a ce na sauƙi shi yanzu. Haba dan Allah da Annabi. Wai ku ni abin da ban gane ba dan Allah da Annabi Jamila a gidan nan. Kun mai da ni wai wata karkacecce kuka ku ta inda kuka ga dama ta nan kuke hawa na. Me yasa kuke haka idan Allah da Annabi? Me yasa kuke haka? Shikenan ku yanzu kenan ke kina zaune ridediya da ke ma baki iya komai ba sai dai kurun komai in dinga yi muku, komai in dinga yi muku. Kina da yan mata rida da irin su mafi da a cikin gidan nan amma a ce komai zai dinga yi. Haba dan Allah ku dinga duba abin nan.
Amma Alhaji hakkinka ne kai mana ko? Kuma yaran nan ka san dai karatu suke yi. Ina suka ga lokacin da za su je min talla.
Wofi. Wofi. Ke wato ke ba abin da kika sani wato ke kike tsayawa kike tsare yara wato wani wai na saka gano bari ne talaka. Wani magana ce dan Allah da Annabi haka. Ku ce magana ce wannan dan Allah da Annabi. Shi yasa kika ga yaya Kabiru yake zaune lafiya da shi da iyalinsa. Ba abin da yake yi musu, abinci kawai ke sai musu. Amma duk irin wannan abubuwa ƙanana ƙanana wani menene menene su suke yi da kansu ke ma kuma kin sani shaida ce. Kina kallon irin abin da Murja take wa Zinatu. Amma ke kina kin tsaya shikenan ke kin to bari ga miki wani abu. Ba za a siya ba. Ba za a siya ba. Ku zauna daga ke har su ƴaƴan naki gaba ɗaya ku ta bushe kamar bayan ku. In so gaba da za a yi. Ha.
Sannu da zuwa. Yawa.
Lallai labarin zuciya a tambayi fuska.
Da Hajiya ba komai. Bari in kawo miki ruwa.
A'a, i zaman ki. Jamila, akwai abin da yake damun ki, kin ki sanar da ni. Me yasa kike min haka? Abu sai ya ringa damun ki ba za ki gaya min ba?
Mun yi zaman mutunci fa da iyayenki. Kuma sun ɗauki amanar ki sun bani. Yaya kike min haka? Kuma haƙƙin makotaka ma ai bai ce haka ba. Yanzu nan na haɗu fa da Alhajin Asoro, ina gaishe shi kamar ba zai ansa ba. Na ce tabbas akwai abin da ya haɗa ku. Na ɗauke ki fa kamar 'yar da na haifa. Me yasa kike min haka ne?
Wallahi Hajiya, ni ma na ɗauke ki kamar mahaifiyata. Dama man shafa mu ne ya ƙare. Kullum nake ta darura in gaya masa. Yau dai na samu na gaya masa, na ce man mu ya ƙare. Yaran na arowa suke yi, kullum ana mana gori. Buɗe bakin Alhaji sai ce kwata-kwata ba zai siya ba.
Ruwa baya tsami banza. Tabbas. Jamila, ni kaina abin yana bani mamaki. Alhaji Musa da ba haka yake ba. Duk ya bi ya canza.
Wallahi ni ma Hajiya ban san yadda aka yi canja.
To, Ubangiji Allah ya rufa asiri. Kin ga in dai akan wannan ne. Yanzu kin ga ango 10,000 ce.
Hajiya, duk wannan?
An shi ki je ki siyi duk abin da kike buƙata.
To na gode.
Kin ji ko?
Gode, Allah saka da.
Dan Allah duk abin da yake damun ki, ki yi ƙoƙari ki sanar da ni.
To na gode Hajiya.
Ki saki ranki.
Ba komai Hajiya.
Ke mu bida? Me haka? Waye tana miki tilin wanki haka irin wannan ana ki zuwa makarantar Islamiyya ki zo ki zauna ki kira ki sai ka ce wata baiwa. Me haka? Eh? Wato shine ke wato uwar ku sai ta tsaya muku ta hana ku saka ta hana ku zuwa makaranta. Ita ta kwanta ita waya ta lafiya ko? Ke kuma ki zo ki kama kina ta wanki a tana miki wanki haka. Saboda me? Dan saboda tsabar ba ku zuwa makaranta?
Baba, ai tun jiya na tambayi malamin ba zan samu damar zuwa makaranta yau ba. Saboda mama ba ta da lafiya, zan zauna in taya ta aiki. Kuma kai baba, kullum sai ka dinga hana mu taya mama aiki, kuma kullum a Islamiyya sai an mana wa'azi an ce mu dinga taya iyayen mu aiki, muna musu biyayya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Babu shakka. Mufida, na yarda cewa wato wuyanki yayi kauri, wuyanki ya isa yanka. Wuyanki ya isa yanka. Wato ke har ma mahaifiyarki ta tsaya miki, wato ta fi ni ko? Ta fi ni. Ta zuga ki riƙa gaya min cewa wato ni nan ni kina nufin ban san me nake ba kenan ko yaya? Wai bai sa Mufida dan Allah kike zama kamar jaka ne, ke kullum ba da keke ba ki jin daɗi. Eh, in ba doke ki ba ki ba ki jin daɗi. Ko? To shikenan, ki jawo kanki. Wallahi yau ma sai na da ke. Kika wannan. Gaba nan.
Musa, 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 Musa! Na la ilaha illallah. Me yasa ka?
Wallahi sai ku ya
Hauka ne same ko me? Ka duba inda ka fasa yarinyar nan jikinta da fuskar, duba inda jini ko ina jina jina. Ka sha furar wake ne ko ke wake ka sha?
To yanzu saboda Allah yaya a cikin gidana sai a mai ni masa abin da nake ba. Wai a yi min galas irin wannan a mai ni shashasha ba abin da nake yi ba.
Kamar yaya?
Haka kurin Jamila ga ta kwanta wani ba ta da lafiya, ta saka yarinyar nan wanki, ta hana ta zuwa makarantar Islamiyya. Ta ce ta makarantar Islamiyya amma yaran nan an hana su tafiya, ta sa aiki.
Kai, amma dai ilimin ka bai amfani ka da komai ba. Yanzu kai kana ganin haka aka yi maka ko haka iyayen mu suka yi mana? Me amfani irin wannan? Ban ji daɗin irin wannan abu da kai ba. Kwata kwata kamata ka canja halayyarka, ka canja. Amma dukan yaro bai kamata ba. Mace yarinya ta zama kamar wannan babba, ina kai ina taɓa ta. Ai ba a dukan mata irin wannan.
Me yake faruwa ne?
Murja, duba dan Allah ki duba ta'adin da yarinyar nan abin da ya mata. Ki duba fuskar ki duba jikinta. Ya mata kace kace duka sai ka ce hauka. A to yanzu abin da nake so da ke Murja. To Allah da Allah kake so ki ɗauki yarinyar nan. Ki je ki kai ta kemis ɗin yaron nan don Allah Najib.
Kai Alhaji, idan ka ganna a lahira, ɗaɗɗaure na aka yi, aka kai ni, amma wallahi ba zuwan kaina ba ne.
Awo.
Kuma bari ka ji in gaya maka, ba na mutu, ba na kukan mutuwa uwar kishiya. Wannan matar da kake gani ni Makira ta ce yanzu na kai yarinya asibiti, sharrin da za ta yi min ya fi ƙarfin abin da kake tunani.
Murja.
Ba abin da imin zafi da harkar 'ya'yanta.
Murja.
Mu ce mu je in dora miki tallan ki.
Murja. Haka ta shiga da kai ni da ke kuma?
Au. Da wata matsala ce zaka shigo?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sako tumakin da ka aji sai ta zo ta maka. Ka san kalolin ne da yawa.
Haka ke za ki haɗu da ni ba. Yawa.
Sai ka shigo ɗaki a
A cikin wa na gode. Manzo Allah ji ake ta. Sai Allah mazai sauri eh Allah eh a ce masa sai na zo duk abin da za a yi a yi. Shi ne yaron da ya ba da jami'a kuna yan bashin kuɗi yayi. Yi shiru kin ji? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umma, ashe daman duk yayya da Baba Alhaji Musa yake musu Anti Jamila da Mufida da sa hannunki?
Baɗi ki ƙara. Da sa hannuna ne. Kuma bari ki jin gaya miki. Duk makircin nan da idan ga akuwa. Ni ce nan ba wata bace. Dan ma ke ce nake gaya miki. Tunda ke ‘yata ce marfa asiri na ce. Kuma abokin kuka shi ake gaya wa mutuwa.
Mu wani makirci kika yi to?
Kin sani. Kin san ni ina jin haushin yanda Alhaji ke kula da Jamila da 'ya'yanta. A da ne da Baba Hasiya mahaifiyarsu malam nake tsangwamata. Tunda Allah yi mata rasuwa na haukan dorayi ban kuma ba sa ba har yanzu.
Amma ke Umma na ki salon kishin daban yake.
Ƙwarai kuwa.
Na lura ba kya kishi da Anti Maryam ita da take kishiyarki akan yadda kike kishi da maman su Mufida. Amma fa kina tufka tana warwarewa. Dan na lura kawu Sagir san Mufida yake kamar mi gaya miki. Kar ki yadda wallahi Umma akai ta gidanku.
Ai kifi na ganin ka mai jakuma. Tuni! Na gane suna soyayya kuma na ɗauki alkawari sai na lalata soyayya da suke. Ki kwanta da hankalinki. Ɗakin nan da ki raba ɗakin nan babu kowa dai ko?
Babu kowa a ciki.
Ki haƙuri, ki haƙuri, lamarin haƙuri, ina ga Allah, zai yaye miki kunci.
Mama Mafida. Ba unguwa cikin tambayi Alhaji za ki je ba, kuma kin zauna yin abinci, ai in ya dawo zai iya cewa yamma ta yi ba ki je ba.
Wallahi kin ga dama gidan Hajiya zani. Hashim ya zo daga Abuja, ina so in je mu gaisa.
Hau kawai in miki.
To shi kenan gashi. Bari in je in ɗauko mayafi na. To, Atika na tafi sai na dawo.
To Mama Mafida, a dawo lafiya.
Bari in je in dawo sai na dawo.
A dawo lafiya.
To, yana ina wancan Jamila uwar yawo, uwar kantale ta wuce ta tafi.
Gidan Hajiya Bilkisu ta ce za ta je. Hashim ya zo daga Abuja.
To, Hashim ne izo? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban taɓa ganin masifa irin ta wannan mata ba. Wannan bala'in kwaɗayi da son zuciya. Ita ba za ta ƙare akan komai ba, sai akan maula. Ita tana yi, ‘'ya'yanta suna yi, kuma maulan nan idan aka je aka yi ba abin da ake tsinanawa. Ki ce an tafi karɓar kuɗi. Jiya na ganki kin yi girki, kuma yau na ganki kina girki. Girkin kenan da yawa kuke.
A'a. Mama Mafida ne za ta je unguwa kuma na ga in ta zauna yi yamma za ta yi mata, kuma Alhaji in ya shigo zai iya cewa ba za ta je ba, shi yasa na amsan mata.
To, ba ma girkin naki bane. Wata sabuwa ita yan caca. Lalle wannan yarinya kin fiye kudurin munafunci. Au. Ke saboda gindin zaman girkin kishiya kika karɓa kike mata? Kar ta hana ki shiga turaka? Yo ai ko ta yadda ko bata yadda ba tunda an aure ki sai ke shiga turakan nan. Ki kwantar da hankalinki. Wani biyayya ba lalle ki ba. Kuma wannan ba gidan biyayya kika zo ba. Ke buɗe kunnuwanki ki ji.
Kin san da yaya aka yi aka auro ki a cikin gidan nan? Wannan matar da kike gani wacce ta tafi Hajiya Jamila. Mutumin nan da kike gani ya nemi aure Alhaji ya fi so 10. Da taimakon Allah ni da ake rena wa ni facce laki da taimakon mu har kika zo cikin gidan nan. Amma shawara ma ba za ki zo ki dan ba sai ki kama kishiya saboda gadon ku ɗaya da ita ko? Ki rufa kanki asiri, kwana kwanan nan za ki fita wallahi. Kwana kwanan nan. Ba abin gani ba ne, ba abin duba ba ne kan yanzu. Yanzu ran nan ina kallon ki dan kuturin munafunci yarinya da ta haife ki ma wa ita kika je kika taya wanki ni yaya sunan ta baki da ke gindin ku da kin buga ne ta?
Fida?
Ai kin ga da yake yar mijin ki ce kin buga ne ta. To Mafida. Kika je wai kika taya ta wanki. Ki ake nutsu da kanki. Ki nutsu da kanki, ki juyo hankalinki sosai ki gani. Bari ki jan gaya miki, kar ki ga girman ta ki ga kamar za ta hana ki zuwa gado. Ba za ta hana ki zuwa ko ina ɗakin mijinki ba. Ba inda ba za ki taka ɗakin mijinki ba. Idan ta ci wani abu ne ki zo ki same ni ki ga ne zan yi maganin ta.
Ba haka ba ne, na ga a gidanmu ne ana kai mama na, shi yasa ni ma na taya.
Ana taya mamanki ko? To, lalle wannan yarinya. To bari ki jin gaya miki. Na tabbata idan haka kika ɗauka, idan ya zo isa ke ki. Kin ga tantiri shine ƙarshen magana, wallahi ba zai iya auren ki ba. Ba zai iya auren ki ba, ki raba kanki asiri.
Yawwa. To, Atika. To ni zan fita.
A dawo lafiya.
Bayanin da kika yi mana dan abubuwan da ya kamata a taho da su za a taho da su.
To na To na gode.
Sai na san da abin da yake buƙata. Eh.
Ah, Alhaji na manta.
To.
Wallahi ƙawata ta haihu suna, ina son ka ban 5,000, ina son in je suna zan mata biki.
5,000?
Eh.
Kin samu.
To na gode Alhaji.
Eh. To amma 5,000 ta isa?
Ta isa Alhaji.
To ai dai 5,000 ɗin ba kenan, amma dai gashi na mutum kin gana san yadda zan yi dan karɓar abin da ya kamata. Ko ba haka ba? To amma da Allah a cika tsaya. Kin ga dai ga tsohon ciki gida da shi. Allah ta annabi kada ki yi dare. Magarba na kawo jiki dan Allah gida gida. Ina ganin zai fi. Ko ba haka ba? Yawwa a cika. Kin ga dai irin wannan dole a riƙa yana kiyayewa. Ko ba haka ba? Da kin ga magariba ta yi kurin ki kuri ka kama wani gida gida. Yawwa.
Alhaji.
Me aka yi? Yaya?
Nurse ta ce yau ne lokacin haihuwata kuma na fara jin ciwo. Yanzu ina so in tafi asibiti.
A asibiti? Ba dan Allah na Jamila. Me wanda wace ne magana dan Allah na Jamila?
Saboda ta ga kana tambayi kuɗi ka bani shi yasa take wata maganar ta a nan gurin, kuma kin san da ni da ke ba ɗaya ba ne a cikin gidan nan ba.
Saboda Allah.
Dan Allah dan Annabi ki ƙyale ni in sarara a ciki ki harkan ki in yi nawa.
Jamila, dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi ki taimake ni, dan Allah dan Annabi ki taimake ni. Da Mufida da Fadila fa a gida kika haife su. Kuma shi kenan saboda tsabar tsirfa kurin da iya daga wani kaɗi fere kin ga yarinya ya karama baiwa Allah ta samu ciki ana so ta haihu lafiya a asibiti. Shi ke ba zai tafi can asibitin. A gida ba ki haihuwa ba, a gida kika saba haihuwa. Kuma dan Allah na in ba rigima ba Jamila, yanzu yarinya karama ta samu ciki kuma ke ma sai ki zo kawai da shekarun naki kuma ki zo ki ce ke ma ciki ne da ke saboda Allah. Eh, an ci ciki ne da ke amma kuma ba a gida ki haihuwa ba. Goya Allah, in zaki haihuwa a gida ki haihuwa a gida dan Allah dan Annabi Allah ya saki ki lafiya. Magana asibiti ba ba kama magana asibiti. Ni na fita. Sai na dawo a sai na dawo. Eh. Haka kawai.
Mijin aro, mijin aro, mijin aro. Rayuwar ma'auratan da ke da damuwa, ina za su roƙa domin ya yayi. Mijin aro, mijin aro, mijin aro, mijin aro. Damuwar iyaye, damuwar rayuwa, san ba nutsuwa.
Maman ku jikinta da sauƙi, amma gaskiya Mufida muna ta aiki a kanta har in bata haihu ba dole sai an mata aiki.
Yanzu idan mama ta mutu ina za mu sa kanmu ni da Fadila? Gashi babanmu baya son mu. Ɗan uwan shi ma sun tsane mu. Mun zama tamkar mujiya a cikinsu.
Yanzu ina babanku yake?
Yana sakatariyar inda yake aiki.
Yanzu ba za a mata aiki ba, dole sai ya zo ya samu.
Haddace lambarsa?
Ina.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam. Sunana Anti Khadija, wadda ake kira da Anti Nurse, maƙociyarku.
Na sani, dan Allah ba dogon bayan nake nema ba. Yanzu lafiya dai ko?
Dama maganan matarka ce. Mun yi bakin ƙoƙarinmu ta haihu ba ta haihu ba. Muna so ka zo ka sa hannu ne don za a mata aiki.
Ina zuwa dan Allah likita, ina zuwa da Allah. Ni yanzu ga nan a cikin ofis, yanzu haka ina sakatariya. Ta windo na ma yanzu gashi ina hango ciya mun iya daga mun hannu, zan samu hannu a takardu. Ayyuka sun mun yawa, ga takardu nan ko ina an zo an babbaza musu. Ba gaskiya ban samu damar zuwa ba. Da Allah.
Alhaji, dan Allah ka daure ka zo.
Kai masinja, masinja!
Mufida, babanku ba zai zo ba.
Kawai.
Abba Alhaji, ka taso kai nake jira.
Atika. Dama na su.
Ko da wani babba a gida da zai zo?
Mun samu maman mu Anti Nas. Ki gaya mun, in ma mutuwa wani na san wanda ya fi mu santa ne ya karɓe ta. Ki gaya mun me kike ɓoye mun.
Duk mai rai mamaci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Damuwar iyaye, damuwar rayuwa, san ba zuwa.
Wai me take ne har yanzu?
Ban san ma me take a cikin wajen. Ya ta ce mata.
Kai ne kika tsaya ne tun ɗazu muna ta jira har da Shegu, haka dai za ku kare a yawon maula, uwarku ta koya muku ɗabi'ar da ba shi kenan ba, kullum ku ne yawo akan titi yawon maula. Allah ya sa ku yi hatsari a hanya kuma mun ga yanda za ku yi.
Abun mamaki, Mufida kin zama budurwa. Kai, girman ɗan mutum bai da wuya.
Na'am.
Akwai abin da Mufida take ɓoyewa bata gaya maka ba.
Me kenan? Me ke ɓoye baki gaya mun?
To ɗan tsaro ba ko wani abu ba ne Uncle, kawai dai Samir ne ke
To, wani abu ne mana, cewa zaki abin alheri ya samu. Ashe a biya matso kenan.
Ashe kwana nan za mu sha biki.
A'a, ba yanzu ba gaskiya, sai na gama makaranta.
Ikon Allah.
To kin san me zai faru? Ni na yi alƙawarin cewa in Allah ya yarda, in bikin nan ya zo, abin da ya kama duk wani kayan ɗaki, kai kayan da ya da uba yake wa ƴarsa, ni zan yi.
Shikenan, na gode.
Ka san ba, wallahi kwanan nan zuciya na ta tashi, ba na jin daɗin jiki.
To shi ne biki faɗa ba? Je ki ɗauko mayafinki ko? Zo mu je asibiti kuma ku tabbatar kun ci abinci kafin. Kun ji? Yawwa, sai ki ɗauko min ki ɗin mota na, yana kan tebur.
Ka ce fa ciki ne da ni.
Tabbas kuwa, a sakamakon binciken da muka yi shi tabbatar da cewar kina ɗauke da juna biyun ai.
To likita, wannan abin da mamaki. Ya za a ina amfani da ƙwayoyin hana ciki ka ce kuma ina da ciki?
Lafiya dai ko?
Dama ina so in yi magana da kai.
To sai ki hanzarta wallahi, saboda ana jira na. Yanzu ma suka ƙara kira na.
Ka san zan fara zuwa makaranta. To ina so ne mu yi planning.
Saboda kad ina tsakiyar jarabawa in samu ciki ko ina tsakiyar karatu. Ya kamata ka ɗan duba.
Ba ke kaɗai ba ce matar aure da ta fara zuwa jami'a ta yi karatu. An shayi kuma hakan ya hana renon ciki ko wani abu. Me yasa nake zai zama? Saboda haka idan abin da ake bijiro da shi kenan, ina ganin karatun nan sai dai ki haƙura da shi.
Wallahi sai yayi. Akan me zaka ce ba zai yi ba? Da mu roman baka ne kamar da daɗin baki? Kace akan cewa sai mun ci soyayya, mun yi mai kafin za mu haihu? Eh, ni kuma na yadda saboda kan ciki na ya sake? Da mu daɗin baki kamar irin taku ta maza? Ka zo ka ce yanzu wai menene menene kuma ka ce sai bayan shekara 8 za mu haihu? To wallahi ba zai yi ba.
Kin ga, ni fa 'ya'ya ba su ishe ni ba. Magana a ce a yi planning bayan 'ya'ya ba su ishe ni ba bai taso ba.
Haka ka ce?
Wannan tsarin tattara shi zaki ki watsa da shi gefe. Biki isa ki tilasta mai planning ba.
Haka ka ce?
Eh.
To shikenan, bari za mu gani.
Ina zaki?
Au, inda ka aure ni gidan mu zani. Ai tun da ka ce kai ba za ka bar ni in yi karatu ba, to kawai ni ka ci amana ta, kawai ka bar ni tafi gidan.
Kin ga, tsaya, dakata. Ni da buƙata. Abu da ba naka ba ne. Plan ne matsala ko?
Eh.
Shikenan, aje a plan sai na dawo.
To ai wannan kaɗan daga ikon Allah ne ko?
To ni alhamdulillah zan ce. Alhamdulillah zan ce saboda Allah ya sake ba mu rabo. Abin da kike gudu gashi Allah ya sa dole sai kin haifa ko ba ki so.
Hashim, gaskiya gaskiya wannan cikin ba zai yi ba. Don Allah ne a san yadda za a yi da cikin.
Ban gane a raba ki da ciki ba. Kada ki sake ki taɓa min ciki domin ni ban gaji da haihuwa ba. Mujahid kaɗai bai ishe ni ba. Ina buƙatar ƙarin haihuwa.
Ya sa ya ce kuma ina da ciki kuma ina karatu, da wanne zan ji? Gaskiya ne a raba ni da cikin nan.
Wannan kuma tsari ne naki wadda ke da kanki kika tsara, amma tunda kin yi naki tsarin amma kuma Allah ya canja, dole sai dai ki haƙuri wallahi.
Ai ba za ka gane ba ne. Makaranta fa nake, karatu nake, to da ciki zan ji ko da aikin gida zan ji ko da makaranta zan ji? Da wanne zan ji a ciki? Ni gaskiya a raba ni da cikin nan.
Ina ranar da wani magana karatun ki, wallahi idan kika saki kika taɓa min ciki, ranki in yi dubu wallahi sai ya ɓaci. Kin isa?
To ai sai kai, ni dai sai na zubar da cikin ba zai yi ba.
Ko?
Ai ba nan ba ne kadai asibiti.
To shikenan, sai ki jarraba.
Haba.
MD, wannan abin fa duk ina ganin bai kai matakin da za a tada jijiyoyin wuya ba. Madam, ke haƙuri ki rungumi ƙaddara. Wannan abu da Allah ya miki ki gode masa. Jiya jiya nan wasu nan suka zauna su nemi kuka saboda rashin haihuwa. Ki yanzu Allah ya baki kuma kice zaki butulci a kaya. In kika haka kin yi babban kuskure fa. Ina ganin MD a yi haƙuri dan ni ma yanzu matata haka UK take karatu kuma tana da ciki. ‘Ya'yanmu guda uku kuma haka muke rayuwa tare da
Ka san me nake so da kai? Kaga wannan baiwa Allah ya ta taurin kai gare ta ba ta jima da abin da aka yi mata ba, amma ta zuba mini ciki da tashin hankali.
Madam, ki haƙuri ki ƙyale cikin nan, kin ji?
Gaskiya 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 zan yi shawara, gaskiya ba zan iya ba.
Ka ji ko?
Ba zan iya.
Taurin kai gare ta.
Hakuri kawai za ki yi Nusaiba. Ki daure dai ki haifar masa abinsa tunda shi ne shi ya ce na son abinsa. Eh, ba kya jin irin mummunan furucin da ya furta, ba kya tsoro? Matakin da zai ɗauka akan idan kin cire masa cikinsa?
Na san Hashim kamar yunwan ciki na. Kawai burga ne da barazana yake. Idan na zubar da wannan cikin babu abin da zai yi sai dai ya ta faɗa. Idan ya gama faɗa ya shiga fushi, duk laifin da zan yi sai dai ya min fushi. Babu abin da zai iya min sai dai ya fushi.
Tunda na lura ya fahimci ba kya son yaya. To ke ba kya tsoron ya auro miki wacce za ta zo gidanki ta haifar masa 'ya'ya?
Aure? Tunanina bai taɓa bani hakan ba, kuma mafarkina ma bai taɓa bani hakan ba. Ke kanki kin san cewa bana son kishiya. Ai bari in gaya miki, Hashim ba zai taɓa yin aure a duniya ba. Har abada, sai dai in ana a lahira ya je yi. In kuma ya ce zai ƙara aure, zai haɗu da mummunan fushina da bala'ina. Haka kawai akan me zan dinga haihuwa ina tara 'ya'ya kamar karya ko akuya? Ai sai dai rungumi da duk wani abin da na kawo mishi. Naji zan haifi wannan cikin. Amma daga wannan cikin ba zan ƙara haihuwa ba, ko yana so ko baya so.
Ija, Nusaiba kenan. Halinki sai ke.
Abin da ma yake ban haushi, sai na je cikin friends ɗina a makaranta. Maza da mata su dinga min dariya gani da ciki. Ni gaskiya ba zan ƙara yi ba.
To ni da na shiga makaranta first semester da cikin Sultan, ni waye min dariya? Eh, gwara fa ki nutsu fa Nusaiba. Idan Allah ya kaddara za ki haifi 'ya'ya a gidan mijinki, gwara ki nutsu ki haifa. Gwara ki nutsu ki zazzage masa 'ya'yan da Allah ya kaddara za ki haifa. Ko ke ba kya tunanin ya auro miki wacce za ta zo ta haifa masa a cikin gida? To kin ga? Sai ki huta da hujja.
Haba Sakina, ba kya nufi na da alheri. Akan wannan magana, akan me zaki mun maganar kishiya?
Ban san jin kishiya, ban san ji an ambata sunan kishiya. Ko wata na ji za a mata kishiya, ina jin zafi. Kai ina gaba na fita ma jin zafi. Ai gwara can ya je ta neman matan banza. Idan ma rabo ne zai su aifa can akan layi, amma ni dai ba za a kawo min cikin gida ba. Ya zan in yadda a kawo min mace wai a sunan kishiyata? Ai gwanda na hallaka kaina, na hallaka su gaba ɗaya. Duk ba zan bar su ci gaba da holewansu a duniya ba. Kin ga ko kowa ya huta an yi mutuwan kasko.
Lallai kan kin haɗa kanki da jidali. Ko da shike ni ma in ba son kishiya nake ba. Amma ban tsananta irin wannan irin naki ba.
Taɓɗijan. Dama haka halin Anty Nusaiba yake? Mugun hali na ƙin kishiya? Lallai, duk yanda nake tunanin Anty Nusaiba, ashe ta wuce nan. Duk wanda Allah ya haɗa su kishi tare, ta shiga uku. Ko da yake Uncle Hashim ba shi da ra'ayin ƙara aure, don ba mu taɓa jin ya furta ba. Amma kuma na yi mamakin yadda na ji ba ta son haihuwa da yawa. Yau ce rana ta biyu da na sake ɗanɗanon baƙin ciki a rayuwata. Rana ta farko mutuwar mahaifiyata. Gashi yau kuma Sagir ya ce ya fasa aure na.
Ya fasa aurenki?
Mijin aro, mijin aro, mijin aro. Damuwa cikin ɗimuwa, razani cikin damuwa.
Hajiya, ni ma na san ba zan taɓa iya rayuwa ba. Saboda mutuwa zan yi.
Kwantar da hankalinki Mufida, ba za ki mutu ba. Na tabbata wannan makircin ba na kowa ba ne ba na Murja ne. Ita ta kullo shi. Amma ai wani hana ga Allah baiwa ne. Hashim, lafiya lau. A lafiya ƙalau wallahi. Duk abin babu wani abu illa kawai duk abin da kake ciki ina son ganin ka a Kano gobe insha Allah. Lafiya lau, lafiya ƙalau.
Wannan haihuwa ko masifa. Gaskiya na gaji da wannan ɗawainiyar. Haba, haba yaro dinga kuka, ka dinga rarrashin shi baya shiru. Mera!
Na'am Hajiya.
Ba kya jin shi yana kuka ke ƙyale shi?
Ya haƙuri Hajiya.
To dan Allah je ki ɗauko min shi. Haba. To me haka? Ya je ki sai mu akai yana kuka ba ki can ki rarrashe shi ba. Dan Allah ki je ɗaki ki je ki rarrashe shi.
Ya haƙuri Hajiya.
Ki gashi ki rarrashe shi dan Allah. Kin ka mishi ai kukan ne ban so. Haba. Kai.
Mufida, ba shawara nake baki ba, umarni nake baki. Ki yadda ki auri Hashim.
Hajiya, ya za ki wajabta min auren Uncle Hashim?
Saboda ina son rayuwarki ta kyau. Kuma ina ƙin duk abin da zai dugun zama miki hankali ko ya ɗaga miki hankali ko ya dame ki. Kamar yadda zai damu ɗan da na haifa.
Hajiya, ai ni ma a matsayin kawu na ɗauki Uncle Hashim.
Kuma sai aka ce babu aure a tsakaninku? To idan baki san yaya kuke ke da shi ba, yanzu nan zan feɗe miki biri har wutsiyarsa.
Na sani, na kuma amince da abin da kika ce. Ba ni da ikon yi miki musu. Burina in kyautata miki kamar yadda mamana take kyautata miki. Amma
Amma me? Ba na son wannan maganar. Ina so ki saka a cikin ranki daga yanzu Hashim ya zama mijinki.
Umma, ina so dan Allah ki ƙara haƙuri da ni. Da yake sai akai akai kike gani na. Wallahi yadda yanayin da abubuwa suke ne.
Ai ba komai Hashim, tsakanina da kai sai hamdala Hashim. Duk abin da nake buƙata kana yi mani.
Kana min biyayya daidai gwargwado. Baka da matsala da ni. Wata matsala ce ko kuma in ce wata magana ce nake neman in bujiro maka da ita.
Wace magana kenan?
Akan yarinyar nan Mufida.
Ina ji.
Ba wani abu bane, umarni nake baka ba kuma shawartar ka nake ba. Ina son ka aure ta.
Auren Mufida ba kika ce?
Eh.
To kuma Mufida take da wanda zai aure ta, ina magana wanda take so ya aure ta kuma?
Magana ta lalace. Iyayen shi sun hana maganar auren. Amma na san hakan ya yi tasiri ne daga ɓangaren mahasada. Shine nake neman ka share mana wannan hawaya.
To, na ji gaskiya kin bijiro da wani abu wanda yake babban al'amari ne, amma tun da ke kika yi wannan umarnin babu yadda na iya, insha Allah zan samu yadda zan yi.
Allah shi albarka. Na gode.
Idan kai ka yarda, ni ban yarda ka auri Mufida ba. Kana nufin zaka min kishiya ne?
In kika tsaya kika kalli halin nan Mufida take ciki, ya kamata ki tausaya mata. Na farko mahaifinta ta rasu. Mahaifinta kuma baya kula da ita yadda ya kamata. Sannan kuma wanda za ta aura ya fasa auren ta.
Ta ma faɗa kan da yafi wannan. Sai me? Ina ruwana? Ina ruwana? Amma kai wallahi girma ya faɗi. Rakumi ya shanye ruwan ƴan tsaki. Wallahi tallahi ka ban mamaki. Yarinyar take kiran ka kawo ita zaka aura?
Kin ga akwai auratayya tsakanina da ita. Bayan ga haka kuma idan na auro ta na kawo ta gidan nan, ai ni sai nake tunanin za ta zama kamar mai taya ki ayyuka ne da rainon 'ya'yanki. Kuma ai ba kishiya bace ita auren ki.
Kai malam, ka daina mun wannan daɗin baki. Ka bar shi can. Kamar yadda kake cewa ba kishiya bace a gare ni, yar aiki ce. Bari in tambaye ka, wai ita Mafida na ita ba mace bace? Ko menene? Ai ko na goye ya san kura. Kuma har ne da ɗan jaki gado ne.
Kin ga ni fa ba wai ina neman ra'ayinki bane dole. Mahaifiyata ita ta yi wannan umarnin, ko maganar fasa auren Mufida bai taso ba sai na aure ta. Dan ba zan bijire maganar mahaifiyata saboda ke ba. Kada ta ga.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba.
Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shaidani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan ɗan fashin ya saci ɗanka, in Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Idan ya mutu, wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Ko kaɗan boka, ban yadda ba. Akan me zaka ce in yadda a yi auren daga baya ka zo ka raba? Gaskiya ba zan yadda ba, ba za ta taɓa masake da ba ruwa.
Mijin aro.
Ƙwallon bokanci.
Na shugaban bokayen duk duniya Sakaranu ya nuna min cewa sai an yi auren ma da ƙaruwa a tsakaninsu. Wannan ƙaruwar bakin alƙalami ya bushe.
To ni na yadda kada su auren su, kada su yi auren. Ni kawai a raba auren nan.
Kin yadda?
A raba auren nan.
Ko zina ne su yi su haifi ɗan.
Ai boka, idan duka ya yawa taka ake karewa. Ni na yadda Kano ne su haifa akan titi, amma kada ta shigo gida ta wata makale kale.
An gama.
Allah ka yaye kunci da damuwa dukan masifa, Allah ka yaye.
Ni zan wuce.
Baba Mujahid, ina za ka ci kuma na ganka riƙe da jaka haka?
Kano zan je akan magana auren da Mufida.
To yanzu dan Allah ka mun adalci? Yanzu kai yanzu ba ruwanka da gani har ɗana? Ba ruwanka da mu? Ai baka ce min kuma za ka yi tafiya yau da safen nan ba. Ka ce za ka yi tafiya ba. Yanzu gashi zan fara aiki. Yanzu ya kake so in yi da ɗan nan?
Abin da ya taso Hajiya ta yi kira, kin ga ba zan zauna ba.
Gaskiya mata sun yi nazari akan maza. Da suke cewa namiji ba ɗan goyo ba. Wai, me yasa zuciyarku take manta da mafari?
In dai magana yaron nan ne, ai akwai mai aiki, ita ba mutum bace ba ta kula da shi.
Me yasa kuke riƙon sa kai na kashi da tsohuwar matarku idan za ku yi aure? Kuma na yarda da cewa namiji barkono ne, sai ka ɗanɗana za ka ji zafin sa.
Zan baki amsa wannan magana da kike. Amma kuma ina so ke ma ki bani amsan wannan magana ki faɗa. Me yasa duk lokacin da namiji ya ɗauko maganar aure, matarsa ta gida mai kwanta kyautata mai, wannan kyautatawa zai iya kwaɗaita mai ya ga cewa zai yi mata sakayya mai kyau? A'a, sai dai hayaniya da rigima, bayan kuma auren nan da yake so yi ba shi ƙirƙiro kansa ba, Allah ne ya halatta mai bai.
Tabbas na yarda da cewa Allah ya umarci da namiji ya ƙara aure. To amma ai kishi halal ko haram ne, ni ma tambaya ne.
To ai halaccin auren ya fi na kishi. Ko kuwa?
Wai ni tun da ka ɗauko maganar auren na ga kana da kai kana tarwanci. To bari in gaya maka, ba dai wannan auren ba kai magani in Allah da duk wata bala'i da masifa da hayaniyar duniya sai na zo na zube ta a cikin gidan nan in ga me za ka yi.
Ni ko a wurina ba bakon abu ne, in dai bala'i da rigima ne akan magana aure, babu abin da kullun nan bai ji ba, babu abin da idan nan bai gani ba. Saboda haka sai dai ni da ke mu yi wa wa'anda ba su gani ba ko ba su sani ba nasu su gani. Ni zan je gidan Hajiya kan bai zan wuce.
Ba dai aure ba? Ba dai aure ba? Je ka yi, muna nan kuma ina nan daram a cikin gidan nan in dai aure ne. Mu gani.
Kuma ki yi haƙuri. Na ce miki bayan sati ɗaya zan zo mu fara maganar zancen auren nan.
A'a ba komai, kwantar da hankalinka. Ai ina maka uzuri saboda na san yanayin aikin naku na banki yana da yawa. Wani shin har yanzu sai ba bata sauka akan bakanta ba maganar auren Mufida ba?
Ai Umar na sai ba al'amarin ta kullum ƙara gaba yake. Ta kai ta kawo banda bakar magana ba abin da take gaya min, in har ta buɗe baki za ta gaya min magana. Ba ta ma kula ni sai na kula ta. Hannu ne da ke mata. Ga ɗan mana bai kamata ya taso ya gama cin irin wannan rayuwar ba, amma ta ƙi shi.
Ai shi kenan. Da ma ta saka ranta a inuwa don aure kam sai an yi shi babu fashi.
Na nuna ba.
Ka san kishi kowace mace da irin nata, wannan ba sabon abu ba ne.
Haka ne.
Yana faruwa na wannan dai yana fin na wannan ne, amma aure kam yana nan ba fashi insha Allah.
To ni yanzu dama lokacin da zan zo na biya da abokai na mun je mun siyo kwatuna. Abokina ne ma ɗaya ya wuce da shi gidansa. Da wani tunanin mu da ta zo sai mu je mu ɗauko akwatunan.
A ƙarfe nawa yanzu? Ƙarfe 8 na dare yarinyar nan ba za ta fita ba, bana barin ta.
Kuma ai ba da ɗiwa za mu yi ba, 8 ne fa yanzu.
A'a,
Wallahi ba da ɗiwa za mu yi ba. Kai umma na lura dai lallai.
bana barin ta, ba ta fita ko ina.
Lallai kina ji da Mufidan nan.
Na ina ji da ita.
A'a. Akwai
Kai dai tashi ka je kawai tunda babu wanda zai ɗauko, Allah ya kai mu gobe a ɗauko. Da shi albarka.
to shi kenan Allah.
Yanzu saboda Allah da Annabi sai yanzu da za ku dawo? Karfe nawa yanzu? Me yasa ka ɗauki yarinya na kuma ai ba haka muka yi da kai ba.
Hajiya, kin san za ka yi tafiya kai ne da ita, amma in kai ta sai da ta da kai. Kuma ni wallahi na so a ce da kin haƙura ma mun tsaya mun karɓi akwatunan.
Ba mu karɓo su ma haka muka dawo.
Ba na gaya maka cewar kar ka tafi da ita ba? A'a. Inda na bar ku wato kenan sai asuba ma kenan za ku dawo. To daga yau sai yau ba na son irin wannan. Ai bata zama mallakin ka ba. Ka bari tukunna a ɗaura muku auren. A'a. Ke, wuce ki ban guri na ce.
Umma ki haƙuri. Kayan ma ai ba karɓo su ba. Sai mun sake komawa.
Dawa. Ba inda za ta. In ka tashi na gaya maka ka tafi. Haka muka yi da kai? Ba na gaya maka cewar in ka tashi tafiya baka tafi kai kai kaɗai? Kar ka ɗauki yarinyar nan?
To shi kenan, ki haƙuri. Nan gaba zan je na tafi kayan.
Wato sai ka je kai zaman ka ka ƙyale mu. Kowa ma ba za ka mana ba. Ka je can gurin Mafida ko? To bari in gaya maka, idan Mafida ne iska na wahalar da mai kayan kara. Kuma idan Mafidan nan ne da ka sa a ranka, to aikin banza ka yi.
Aure na da Mufida kamar da ƙasa in ji mai ciwon ido. Kin ji ko? Ni ba barin gaya miki wani abu. Na ɗauka cewa da na dawo za ki zo ki tarbe ni kina murna. Amma saboda rashin hankali kin zo kin fara yin wani cari kina faɗa. To wannan faɗin da ke da cari shi zai hana ni yin aure?
Ka yi kuskuren haɗa ni da Mafida a matsayin wanda zan yi kishi a kanta. Kashin turmi ba na wadan kare ba ne. Kuma ina so in sani kai kanka da kanka baka san halina ba har yanzu. Da ka san halina ba za ka zo min da wannan abu ba. Ka san ban san kishiya, na tsani kishiya kamar da na tsani miki. Don haka bari in gaya maka. Ka ɗebo ruwan dafa kanka da kanka, kuma ka so bala'i da tashin hankali da masifa ka kawo cikin gidan nan.
Wai tsaya tukuna, akan ki aka fara auro mace kishiya? Da har za ki ɗaga hankalinki ki hana ni sakewa? To auren Mufida kamar na yi na gama ne kuma bai ki saki hana ba. Faɗa kuma da rigingimu da ke magana a kai. Ai ya kamata yanzu ki gane cewa abin ya riga ya zama jiki a gurina. Bari bakin gaya miki wani abu da ki sani. Shure-shure baya hana mutuwa. Mufida da ke gani a wajen Hajiya, yadda Hajiya take santa ko ni da Antara ba ta so haka. Albishirinki, sauran sati 2 auren mu ne da Mufida.
Mu zuba ni da kai. Mu zuba.
Amma wallahi kuma kayan nan sun yi kyau.
Ki zaɓi wanda kike so.
Yawwa, Umma, wani irin tugu kika shirya ma auren Hashim da Mufida?
Ina ruwan kallo da gajiya. Ki zuba ido ki kallo. Ni ba ko kaɗan ba na ƙaunar yaran nan su yi arziki. Ta yaya ba zan yi baƙin ciki ba? Za ta auri mai kuɗi. Kalle ki ba, har yanzu duk girman ki ko tsayayyen masoyi baki da shi. To yanda na shiga na fita, na hana auren Sagir da ita, to haka wannan ma zan shiga in fita in hana auren. Ai dai magana.
Wallahi Umma, ni ma ba ƙaramin bakin ciki ne ba. Za ta yi aure a Abuja? Ni da na so ta yi aure a ƙauyen da ko mota sai sati sati za ta rinƙa shiga.
Ko da ike, ai ita tana cikin tsaka mai wuya. Gaban ta kura, baya da masa. Kin san mata Hashim ba san auren take ba. Kuma a tsaye take wurin bin boka da 'yan bori domin ta hana auren. Kuma inda nake manna an ce ita ta jajirta. Ta ɗauki alwashi cewa ko da ta shigo cikin gida sai ta kore ta. To idan ba haka ba, me zai kai doki mahauta? Eh, kwaɗayi ne kawai yake ɗibanta.
Umma, tsautsayin ta kaba kenan. Aure da majinyaci. Ciao.
Bismillah mana. Eh? Ni in matso. Sannan kunya taki ta yi yawa. Kazan nan ko kaɗan ne ya gama na. Eh? Gashi.
Da an ka
To bismillah, da hannun nan.
Wannan wani irin abu ne, ai wulaƙanci ne ba. Me kika zo yi?
Kin kaza.
Lokacin da kika ci zaki kazar tare da wani kuka ci? Ba ki kaɗai kika ci ba? To wani irin wulaƙanci ne yanzu zaki zo kawai ki shiga hakkin wata.
Da Allah kaga. Yanzu duk abin da kake faɗa bana jin ka, bari sai na gama cin kaza, buɗe min yaji.
Mun ba miki gashi nan ki ci. Ke ce baƙuwar kaza.
In ji?
Oye. Ashe taɓin hankali ba sai mutum ya tafi tsirara ba.
Boka, wannan aiki yana so ya zama tamkar makaho. Yana gaba baya yana warwarewa.
Ni dai abin da nake so da kai, tun da sun yi auren ba sai su nan aure ba. Abin da nake so, idan Hashim ya gayyace ta ɗakin sa, kada ya samu biyan buƙata har ta koma.
Za mu baki abin da za ki sa mata a abin sha. Idan ta sha za ta zama tamkar abin da ba shi da ɗanɗano. Za mu sa aljanu su sace mahaifarta. Ba za ta ƙara haihuwa ko da ba a gidansa.
Ina za ki ne?
Gida.
Gida da daren nan? Me aka miki kuma yanzu zaki sai ki?
Ai ko na gaya maka abin da aka yi ba za ka min maganin abin da aka yi.
Kin ga babu wani gida da zan baki. Na ga alama kamar kin zautu. In ba kin zautu ba, ya za a yi da daren a ce za ki kama hanya daga Abuja zuwa Kano?
Lafiya ta ƙalau, ni dai kawai ka sake ni in koma gida saboda haƙuri na ya ƙare.
In sake ki ba ke ce ba.
Kaga, dan Allah ka rabu da ta tafi. To me aka mata? Ba ɗazu na ga ana zaune ana cikin raha ba? Ni a sani na babu abin da aka mata, mutum ta tafi, ƙyale ta da Allah ta tafi. Sai me?
Gaskiya ni ba zan iya barin ta tafi da nan ba. In ma tana so ta gida ta bari gobe da safe sai in ɗauke ta kai ta da kaina.
Kenan tunda ba za ka bani in tafi ba, idan ka waye gari ka ga gawa ta, kar ka zargi kowa, ka zargi kanka.
Ni ban yadda da wannan zuwan da kuka yi min. Me yasa ba ku sanar da ni ba? Eh?
Dan Allah da Annabi Hashim, ka gaya mana dalilin zuwan ku gidan nan. Saboda kun mana zuwan ba zato ba mai tsammani ba. Kuma ni yayin da nake ganin Mufida ban ga alamun wani wahala a tare da ita ba. Ko dai an samu rabo ne?
Gwaggo na fi rabo kuma? A'a, ba wani rabo, ni single ɗina nake.
To ni dai a zahirin gaskiya ni ma ban san menene ya jawo ɓacin rai da har ta yi tunanin za ta dawo gidan. Gani gata. Idan kuma akwai sai ta gaya mu. Ni dai ban sani ba.
Idan kai baka san abin da ya faru ba, Nusaiba ta sani. Abin da ya faru shine.
Fida, ina so ki ɗanɗana min wannan kasa.
Kai, amma an ci kajin nan da daɗi. Wannan ai ko a restaurant kin yi musu kyauta.
To ji wannan.
Ki na ji kazan nan haka.
To.
Salon ba komai.
Kuma dukkan su dai kaza ne. To haka kamar ni da ke kenan. Kin ga dukkan mu ni da ke mutum ne. Amma daɗin mu'amala daban yake ji. Saboda kin ji wannan kazan, kin yanda kika gansu haka, kin ga dukka kaza ne, sunan su ɗaya, koman su kala, tare aka soya su, menene, amma ɗaya yafi ɗaya. Ga ki dai da kyau a fuska kamar yadda kazan nan sai amma sai dai ba a nan take ba. Kina da ƙarancin wajen kula da mijinki. Har daren da aka kawo ki ma, mijinki na ta rawan kafa yana ta rawan ciki akan an kawo mishi amarya. Daga baya zo yana fushi, yana ce ya asaran kuɗinsa, bai san abin haka yake ba. To bari in gaya miki, ba kyau ko diri ko wani siffa ba ne, ba a nan yake ba. Yanzu duk dai wa'annan kaji ne dai guda. Amma kika ji kika ce ɗaya ya fi ɗaya test. To wannan ma ishe ki ishara.
Amma Uncle Hakim ya cuce ni. Ashe dama duk abin da muka da shi yana zuwa ya gaya miki.
Kuma bari in gaya miki, wannan fruit ɗin da ya so miki ya kai miki ɗaki, ni ne nan na sa shi ya siyo saboda kar ya ƙaurace miki gaba ɗaya. Amma dai da kika sha a banza man kare. Saboda haka tashi ki kama, tashi ki koma kurkutun ɗakin ki. Tashi ki koma.
Mijin aro, mijin aro.
To ni da barin ci mai daɗi.
Kun ji abin da ya faru.
Gaskiya ni ban san wannan magana ba.
Ba wani yi mana shiru.
Ta riga ta saka ka a cikin kuri sai yadda ta ga dama da kai. Ba dole ba? Na sauke.
Umma, ni fa na riga na san yaya matsayin mutum ya buɗe bakinsa yana faɗa wa mutane abin da ke tsakaninsa da iyalinsa yake a addinance. Ba kyau. Me yasa zan aikata haka? Ni dai ina ganin kawai dai Nusaiba ta yi haka ne ba don komai ba saboda ta cusa mu da baƙin ciki.
Ai ko wallahi za ta ci kuɗinta. Idan takamar da asiri. To wallahi ko da dukiyar mu zai kare sai mun lalata wannan asirin da kuma mu da muke da malamai a Kano kamar a Daidaita Sahu. Ai wallahi sai mun yi maganin ta.
Mufida, ina so ki saki jikinki ki kwantar da hankalinki. Dan rashin sanin me kike ciki har yanzu baki koma ɗakin ki ba ko? Na san ƙarshen ta abin yana ne yana ta damun ki ki kasa magana. To na hana ki barin gidan nan ne ba don komai ba, so nake sai san da Hashim ya samo gurin da ya min daɗi a rai. Tukunna sannan za ki koma. Dan ina son ya neman miki gurin zama ki je ki zaman ki, ki ma ki ci gashin kanki, kin ji ko?
To shi kenan Hajiya, ba komai, ai duk abin da kika yi daidai ne, dama kin ce na zauna da ke har abada a cikin gidan nan.
Oh, Mufida na, ba haka ba ne, ina so ke ma ki je ki ci gashin kanki, amma sai an samo miki gurin da ya miki daɗi tukunna. In bai min daɗi ba kuna san ku ba zan yadda in bari a kai ki je ki zauna a cikin gidan ba, kin ji ko? Shine dalilin zaman ki, kin ji? Alhaji, abin da ya sa na kirawo ka, abin da yake faruwa a unguwan nan yana dawowa kunne na, gutsuri-tsoman da ake yi akan zaman yarinyar nan a cikin gidan nan na rashin komawa ta ɗakin mijinta.
Kai Hajiya kenan. Me abin tashi hankali a ciki? Duk abin da mutane za su ce mana sai me? So what? Ni da yarinyar da dai kin ga ni na ba da aurenta. Ko ba haka ba? Saboda haka abin da nake so ki gane cewar shine ta samu guri a gidanki ta zauna. Ta yi zaman ta ana. Duk lokacin da Allah ya sa shi ya samu gida a ko ina ne shi kenan sai ya ɗauke ta ya kai ta. Me abin tashi hankali a ciki? Haba.
Ka san ina tsoron Alhaji Musa saboda ba a san ran shi ba aka yi auren nan ba.
Hajiya, wai shi Alhaji Musa nan waye shi? Ƙanina ne ko ba ƙanina ba ne? Ko ba haka ba ne? Saboda haka duk abin da zai yi je yi, ni dai ya ni na ɗauka na ba da ita. Saboda haka maganar wani Alhaji Musa ko wani kowa ma ba ta taso ba, Hajiya. Ki kwantar da hankalinki kuma duk wani abin da zaki ji ya wuce ta bayan kunnen ki. Wannan shine magana kawai. A riƙa yin abu da sai ka ce goyon goro? Ta zo ta samu guri ta zauna a wajen ki, kuma shi Alhaji Musa ma zan je same shi. Me a ciki? Ko tsoronsa ake ji? Ko ya wani ne? Haba.
Wallahi idan na tuna yadda Alhaji Musa yake son mahaifiyar yarinyar nan, ita da 'ya'yanta, baka ga yadda hankali na yake tashi ba. Ina tunanin ya aka yi har ya canza ya juya haka, me ya faru haka?
To, Hajiya, dole a tausaya. Ya kamata ki san cewa yawancin rayuwar ɗan adam takan canja. Yanzu ki duba yadda Alhaji Musa yake. Amma ya tashi ya auro wata yarinya a cikin nan. Ta zo ta canja masa wani ra'ayinsa gaba ɗaya, ya canja rayuwarsa gaba ɗaya, ya canja. In ma aka ce ya zama mutunta ce, ai da sauƙi, ai kan ta ɗin ma ya zama. Ni wannan ba sai dai a masa addu'a ba.
Haka ne.
Eh, Allah ya shirye shi.
Amin.
Eh, wannan shi ne kawai. Eh, addu'a da za mu yi masa kenan.
Allah ya ganar da shi.
Amin amin.
To ka ji abin da ya faru. Allah gafarta mana.
Gaskiya Hajiya, bisa waɗannan abubuwan da kuka gaya min, wato na gano wasu abubuwa cewa akwai tsafi ko sihiri a cikin lamarin nasu. Domin sau da yawa akan sami irin wannan, wasu su je su yi wani ƙulumboto wanda zai jawo shi mijin ya ji gabaki ɗaya, ko ita kuma matar ta ji gabaki ɗaya ta tsani mijin, ko kuma shi mijin ya ji ya tsane ta. Wasu lokutan ya riƙa mata wani mummunan kallo, in ya kalli fuskanta baya kallon ta a mutum, sai dai ya kalle ta a wata halitta, ko kuma a yi mata wani abin da zai sa ta riƙa wari irin na jaɓa wanda ba zai so ya mu'amala da ita ba. Kuma ba komai yake jawo irin waɗannan abe-baɗan ba illa rashin kulawa. Duk lokacin da aka ce wato an samu matsala ta mace ba za ta kiyaye kanta daga saka sutura kowace iri ba ce, zuwa ainihin rufe kai, zuwa rufe duk abin da Allah subhanahu wataala ya yi umarni da a rufe shi. In dai ba ta yi wannan ba, to alal haƙiƙa shaiɗan zai samu dama ta wannan ɓangaren wannan sihiri ya shiga. Insha Allahu rabbi za mu yi addu'a. Za mu je mu samu ɗan uwan mu almajirai mu haɗu mu yi addu'a. Kuma in Allah ya yarda Allah zai kautar da wannan abu. Amma fa sai kun taimake ni. Taimakon da za ku yi mana sai kun kiyaye kanku daga bawa shaiɗan dama. Ko da ana cikin wani hali na rashin sallah, to lallai mutum ya riƙa zama da alwala a tare da shi. Bayan zama da alwala kuma ana son mutum ya riƙa yawan zikiri. Zikiri yayin kwanciya, zikiri yayin tashi, zikiri sanda za a sa sutura, zikiri sanda za a cire, zikiri sanda za a shiga banɗaki, zikiri sanda za a fito, zikiri sanda za a kwanta bacci, zikiri bayan an tashi. Waɗannan azkaru za su sa mutum ya zama Allah ya yi masa hijabi daga mugayen mutane har ma da aljanu baki ɗaya. Wannan shine abin da nake ganin za mu yi addu'a domin Allah subhanahu wata'ala yana cewa ujibu da'awati da'i iza da'ani. Kuma a ɓangare ɗaya manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. To matakin mu na addu'a shine ku sa a ranku cewa in Allah ya yarda wannan magana babu ita, za mu gaya wa Allah.
Dan Allah malam ka dage saboda wallahi yarinyar nan mareniya ce kuma tana buƙatar taimako.
Allahu akbar.
Mahaifiyarta ta rasu, mahaifinta yana nan da rai, amma yana tare da wata shiɗaniyar 'yan mata. Ta hana shi sakat da 'ya'yan shi, shi yasa take hannuna.
Allahu akbar.
Shi ne nake neman
Allahu akbar.
tallafi.
Allahu akbar. Ba komai, ba komai, ba komai. Sallu ala nabi
Sallallahu alaihi wasallam.
Mijin aro, mijin aro.
San da zuwa amma.
Munafuka. Algunguma. Haifi ɗan na a cikin ciki na kice za ki raba ni da shi, biki isa ba wallahi.
Kuma lafiya? Haka ai ba da wani ai kamar cin mutunci ne.
Talla ta yi min shiru solo biyo. Ai kai ne mara adalcin. Ta gama da kai wannan sai yadda ta yi da kai a cikin gida. To biki isa ba in haifi ɗan a ciki na har ki zo ki ce za ki nuna min isa? Ba shakka. To da sauranki. Ka tafi ka bar yarinya mareniyar Allah a cikin gida har rashin lafiya fa ta fa akan rashin ka. To yanzu dai ga matarka nan na da maka da ita. Idan kana buƙata ga ta nan, in ma baka tashi in ajiya ce ka kawo min gashi nan na da maka da ita, don haka ka nuna min ɗaki da zan kai ta a cikin gidan nan.
Ga wannan ɗakin. Dama ɗakin baki. Na sai zauna.
Damuwar iyaye, damuwar rayuwa, san ba zuwa. Mijin aro, mijin aro.
Kun gama ne a tunani?
Wallahi mun gama gyara mata komai, yanzu kawai tafiya za mu.
Na ga kaman yamma ne. Da kun bari gudu 10 kun huta.
Ni ma dai sai nake gani gaskiya kamar kuna sauri kamar al'amuran ku.
Wallahi da kun huta.
Amma yanzu ina so ku tashi mu shiga daga ciki saboda Umma ta bani sako a gaya.
To shi kenan mu je.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a, kai wani abu ne yake imauta ni, yake ana mamaki kuma yake girgiza ni.
Kamar me kenan, Mama Zainab?
To ni aka ce wannan Nusaiba ɗin mugun zafin kishi ne da ita. An ce ba za ta taɓa barin Mufida ta zauna a cikin gidan nan ba. To kalli yadda muka zo ta Nusaiban nan fara-fara, abinci safe da rana. Ba ta taɓa nuna mana kishi ba. Ta mai da Mufida kamar uwa ɗaya uba ɗaya. Kawai ba kishi ne ya zuba. Ni fa da a zaman yadda nake, kin san abin da na so? Ta lakaɗa wa Mufida uban dukan tsiya, ta ragargaza mata fuska, sannan ta kora ta gida. To sai na je makos kuma.
Mama kenan.
Kwantar da hankalinki, wannan mata kina kallon ta kin san wayayya ce. Shigo shigo ba zai ta da an kwana biyu zaki ji labari ya sha bambam.
Da gaske?
Ki saurara ki ji mama.
Allah ya ji shi mu alheri.
To amin dai.
Dan muna jira.
Assalamu alaikum. Ina ga abincin ki can na ajiye miki akan dining.
To shi kenan, ba damuwa, zan zo in ɗauka. Amma abin da nake so da ke, in kika shigo ɗakin nan kar ki ƙara risina mu.
To na ga abin da nake ban sai ba ne dole ne.
Ai da sai ba ɗaya ba ne.
Duk ɗaya ne mana. Duk ba mu.
Mu ɗaya ne, ai halin mu kuma ba ɗaya ba ko?
Shikenan. Na gode.
Shi kenan, mun gode.
Cikin damuwa, razani cikin damuwa. Mijin aro.
Sa'an Tirabi sun kira na waya ba sun gaya min cewa sun isa.
Eh, ni ma ɗazu Hajiya ta kira ni ta ce min sun isa gida lafiya.
Haba uwar gida sarauta mata, ba magana wani abin yi ba. Kawai muna zancen ko masu abu Tarabi ne. Ya kamata ba ki gani wani abu. Gadon ar sai fanna, babban goro sai mai gudan ƙarfi. Wani kayan ai sai amadi. Eh? Daga ke ai zance ya ƙare.
To ka san me nake so da kai? Daga yau kada ka sake kula wannan ƴar tsaki. Kuma ban yadda wata mu'amala ta sake shiga tsakaninku ba. Ba na so.
Na ji.
Mijin aro, mijin aro.
Abin da nake so, Nusaiba, a matsayin ki na babba, da Allah ina so ki kama girman ki, kin ji ko? Ke kuma a matsayin ki na ƙarama Mufida, ki mata biyayya sau da ƙafa. Magana girki, ku tsaya ku yi nazari a tsakanin ku ga yadda za ku raba girki nan, wannan ta yi wannan ma kuma ta kama ta yi. Sannan magana kicin, kicin ɗaya ne a gidan nan. Da wannan tana girki bai hana wannan ta shiga cikin kicin ta yi wani abin da take so ta yi. Kun gane ko? Da Allah a zauna lafiya, ‘'ya'ya kuma na kowa ne, kowa zai iya kula da su. Akwai mai magana ce?
Ni dai ba ni da magana.
Allah ya ba mu ikon aikata.
Mijin aro. Rayuwar ma'auratan da ke da damuwa.
Sannu anti, sannu da aiki.
Mufida, na san tunanin da kike.
Tunani kuma anti? Kamar na me kenan?
Kin kosa girki shigo hannunki. Saboda na ga kina ta ɗauki. To ki bari kuma ki je can ki huta. In ban da abinki, ina amarya da shiga kicin tun yanzu? Ai ke hutu ya kamata da ke. Kuma ke kanki kira da kin sani cewa ban san idan ina haɗa miji na girki wata ta sa hannunta. Da dai ki bari idan girki ya shigo hannunki sai ki zo ki duk abin da kike so ko?
Haba anti. Ai na gani da ke duk ɗaya ne. Ma ba komai, da abin da kika ce in yi ai shi zan yi.
Tunaninki bai baki daidai ba. Bari in gaya miki. Ni take akwai rata nesa ba kusa ba. Ki bar gani na haɗa miji ni take. To ina jan kunnenki. Daga yau ki daina shiga duk wata harkokina. Ki daina katsalandan a cikin rayuwata. Ki bar ganin na saki miki miji. Har ki tsaya kina wani shishige mishi. To ke kina ganin ki bai jar koma. Idan kina neman zaman lafiya a cikin gidan nan, kada ki rabu mijina. Ki nisance shi. Idan ba haka ba za ki ga abin da baki taɓa yin zato ba. Shi ma na lura kwanan nan yana wani jiki da kai, yana wani rawan jiki. Wai gashi ya amarya. Yana haɗa matsayina da ke. To duka ba zan iya hana zama a cikin gidan.
Dan Allah ki haƙuri. Insha Allah ba zan sake miki shishshigi ba. Kuma mijinki ni zan iya ban miki shi. Saboda tunda na rasa uwata babu abin da zan rasa na girgiza.
Babu abin da za ki samu a tsakaninmu da shi. Mijina ne. Sannan kuma ina gaya miki sai na yadda na ga dama Ba kuskure da mana faɗa. Kayan aro baya rufe ɗan. Mijina kuma mijin aro ne a wajenki. Ba za ki ƙara mun mutum. Yar talakawa.
Damuwa cikin damuwa, razani cikin damuwa. Mijin aro. Ki haƙuri, lamarin haƙuri, na ga Allah zai yayi miki kunci.
Wasu na kuma ke kuka. Ba komai Mujahid. Bana jin daɗi ne.
A abokina, na gama duba Badama kuma na fuskanci akwai ɗan matsalar ciki tattare da ita. Wanda kuma idan har bata rage damuwa da karanta ba, to zai iya sa mata hawan jini. Wanda dole akwai magungunan da ya kamata a rubuta mata wanda za ta dinga amfani da shi, amma dole fa sai ana lallashin ta tana sha.
Ina iya bakin ƙoƙari na, ni ma ban san me yasa take ɗan yawan ɗaga hankalinta. Na gaya mata kwanta da hankalinta.
Eh to, kafin da ya rubuta mata ya kamata mu ɗau fitsarinta mu duba ko kina da juna biyu ko?
Ciki kuma likita?
Of course mana, za ta iya kina cikin kike ɓoye masa baki gaya masa ba.
Haka ne, ka bata maganin da ya dace kawai, dan ni kaina na tabbatar da cewa ba ta da juna biyu.
To, shikenan, tunda ka ce ba ta da ciki, ka san akwai magungunan da ya kamata a rubuta mace da take da ciki, akwai wanda kuma bai kamata a rubuta mace da take ciki ba, saboda idan ta sha ba mamaki cikin nata zai iya zuwa ƙaramin ciki ne. Amma tunda ka tabbatar ba ta da shi, shikenan. Bara na duba minti 2 kan sauka daga layi.
Ka rufe mun baki. Babu abin da za ka biya. Yanzu daga asibitin za ka je kuke? Tun sai kuka fita sai yanzu kuka zo. Kuma na kira waya ba ɗauka ba. Kai ka mai da ni jahila.
Yanzu ke ina ke zaton cewa ni da ki gaya min.
Zaton me zan muku? Matarka ce, ita kuma kai mijinta ne. To ni zaton me zan muku? Ni abin da nake so in san asalin ina kuka je kuma ina kuka tsaya.
To ni dai gaskiya na rasa yadda zan miki bayani cewa babu wani guri da muka je. Ban san hanyar zan bullo in gaya miki ba.
Na sani. Wuyar ɗaure ta samu saki. Kuma wa ya sani a duhu? A duhu babu wanda ya sani. Oke, shi yasa kuka ki tafiya da ni. Kace ku tafi ku kaɗai ko? Ko ba hakan ba? Ai shi yasa baka tafi da ni ba. Da tunda ka san zaka shirya wani abu, shi yasa baka so ka tafi da ni.
Saboda ban kyautata miki. Kwana da kwanaki na ƙaurace mata. Amma sakamakon halin da na ga ta shiga na tausaya mata. Kawai dan na fita da ita yau da samu ta ɗan sarara shikenan sai zama laifi.
Haka kace? Nace haka kace? To bara in gaya maka. Daga yau kada ka sake kula ta a cikin gidan nan. Kada na sake gani.
Allah ya huce miki.
Kada ka sake kula ta.
Mijin aro, mijin aro, mijin aro, mijin aro. Damuwar iyaye, damuwar rayuwa, san ba zuwa. Mijin aro, mijin aro.
Mujahid, ka san me nake so da kai? Ka je ɗakin antinka. Ka kwankwasa, ka kwankwasa, ka kwankwasa sai ta buɗe ƙofa. Ka ji? Idan ta buɗe sai ka ce anti gashi ki sha. Kana ji? Idan ta ki sha, ka ce za ka yi kuka. Ka ce sai ta sha, ka ji ko? Kuma ka tambaye ta da daɗi? Yawwa. Maza, ka kwankwasa ƙofa sai ta buɗe. Yawwa je.
Aina.
Ga ɗakin.
Mujahid, wa ya baka lemu? Umma. Umma ce ta baka lemu? To in sha kayan ka kaji? Sha. A'a ka sha dai. Sha. Ki sha? Amma Maza je ka shanye lemon ka dawo ka same ni. Sai in maka tatsuniya. Ka ji?
Ke, uban waye ba ki izini ki shigo kicin nan hakki girki?
Yanzu ai na ga an raba girki kwana biyu.
To na soke, na canja, na mai da shi kwana ɗaya. Shi ma fa ya gaji da wannan estate da ake ba, shi ba ba son ki yake ba. Ganin ki yake ba tamkar ɗayan aiki ba. Shi ba bai ɗauke ki a mace ba ba. Bari in ga miki in ma ba ki sani ba.
Amma anti, abin da kike min kin san baya kyautuwa. Allah yana yi wa azzalumi talala, idan ya kama shi ba zai taɓa sakin shi ba.
Au, wai har kin falle? Har kin yi kilin inda zaki ga wannan magana? Oke, kin zo gidan masu kuɗi kenan. Kin zo kin aure mai kuɗi. To bari in ga miki, ni ban haɗa miji da ke ba har yanzu. Ban haɗa miki miji da ke ba. Duk wanda ya ce miki na haɗa miji da ke yayi ƙarya. Ke ba mijin aro ne ba. Ki je ki nemi mijinki mu da ki aura. Ni ba bana kallon ki a siffan ma wanda nake kishi da ita. Duk ma baki iya kishi da ke ba tukunna. Ganin ki nake yar aikin cikin gidana wanda take kula da ƴaƴana. Ban taɓa ɗaukan ki a matsayin kishiya ba. Bari in ga miki, duk baki wanda zan yi kishi. Ina abin yake da zan yi kishi? Shi ma ba son ki yake ba. Ba son ki yake ba, bari in ga miki. Wannan auren je ki na yi ka ne. Bari in ga miki, mijin aro? Ai mijin aro bai da hurumin da zai rufa miki asiri. Bari in ga miki. Ki je ki nemi mijinki. Kowace mace tana tuciya da mijinta ne, ba mijin aro ba. Yanzu ki kama hanya ki fita. Ki fita nace. Kar ki sake shiga hurumin da ba a ce ki ba. Yar shishigi. Wai kaza kaza. Wannan menene? Wannan ai mata gwalgwalo ne. La ilaha illallah. Wannan in ya ci ma sai ya gudawa. Ah, la ilaha illallah. Ba a saba girki ba. Wa ilaha. Kai.
Yaya? Yawwa, zo mana mu gaisa.
To shi ma rashin nashi za ka yi?
Yaya? Kana lafiya? Eh? To sannan ka. Bari shiga ciki ko?
Baban Mujahid, me za ka da wannan fruit haka?
Zan haɗa Mufi da magani na.
Magani kuma da wannan fruit da yawa haka?
Eh.
Kaga, ka ɗauka ban san me kuke ba ne? Ko kun ɗauka ban san me nake ciki ba? To bari an gaya maka, duk macen da take mu'amala da irin wa'annan fruit haka, ba wa kanta ba ne, wa mijinta take. To bari in gaya maka, idan Mufida ne, na riga na gama da wannan aikin banza, kuma idan yayi wari ma ji.
Ba dai sai ki san halin da muke ciki ba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bismillah.
Zan da zuwa uncle.
Yawa sannu.
Ya kasuwa?
Lafiya lau. Ga fruits nan na kawo miki.
To godiya nake. Amma fa ka iya zaɓen fruit kuma masu kyau ma kuwa sosai.
Ah, sosai ma kuwa, ai na san irin abubuwan da kike buƙata.
Amma ku san kanin da zaƙi bari in ajiye in na tashi sai na yi wanka.
Kina ji Mufida, abin da nake so da ke, na san ina cutar da ke. Amma da Allah na so ki ƙara haƙuri da ni. Kin ji ko?
Ba komai uncle, haƙuri ai ya zama dole. Tunda dai amma uncle, mene maka ranar da na fara zuwa ɗakin ka sai na ga kaman ka yi fushi da ni, ka ɓata rai haka, ko baka same ni yadda kai tsammani ba?
Ba haka ba ne, ni kaina na kasa sanin dalili. Ki dai ƙara haƙuri. Kin ji?
To, ina fa mai taya kamar nan. A sakamakon gwaji da muka yi mata ya tabbatar mana cewa tana da juna biyu. Sai kuma hotonta da muka ɗauka na cikin ya nuna mana tana ɗauke da ‘ya'ya har kusan guda biyu a cikin nata.
Ai abi.
Ƙwarai ma kuwa.
Allahu akbar. To Allah mun gode ma. Allah mun gode ma da wannan kyautar da kai mana. Kai, ai wannan labarin ma zan yi shiru ne. Hello, Nusaiba?
Baban Mujahid, ya jikin Mufida? Da kuka je asibitin me aka gaya muku yana damunta?
Wallahi sakamakon gwajin da aka yi da kuma hoton da aka ɗauka ya tabbata cewa Mufida tana da juna biyu. Kuma ‘ya'ya biyu ne take da shi a ciki.
Tana da ciki kuma? Wata 4? Kuma 'yan biyu?
Wallahi.
Gaskiya na taya ta murna.
Sai kun dawo.
Gafara dai boka.
Yaya ne? Yau na gan ku cikin damuwa fiye da damuwar da kuke zuwa da ita.
Kai da boka bari. Magani sai ya ci, daga baya kuma ya zo ya karye. Kwanaki ka ban magani na sa mata a lemu. Ta sha, abubuwa yana tafiya daidai. Hashimu baya son ta, ya tsane ta saboda ba ta amfana da shi komai. To kuma kaji zaka tura aljanu su ɗauke mahaifanta. To labari fa ya girma, yarinya na tana da ciki.
Ciki? Aha! Ƙarya ne. Ta da haihuwa a gidan nan har abada. Kar ki damu. Na san yadda zan yi.
Mijin aro, mijin aro, mijin aro.
Zan baki wannan maganin. Dan kin je ki zuba mata a abin cikin zai zubi. Zai lalata mata mahaifa. Za ta ƙara haihuwa.
Yanzu sai wata kyauta kenan. Ta fita ba tare da sani na ba, sannan kuma ana kiran lambar waya tana nuna min busy. Ko da yake a gidan ni maganin gobe.
Au, ashe yanzu gidana zai amfani kenan.
Ke kuma rashin kunya zaki mun?
A'a, wace ni kuma uncle? Ai yanzu ban kai matsayin ba.
Hello, sai ba. Hello? Ina ji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, shikenan.
Me ya faru, uncle?
Haɗari suka yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma dai ba su mutu ba.
Eh, a bata mutu ba. Kawai dai ta samu taɓuwa ne a ƙwaƙwalwarta. Ita kuma ƙawarta ta suka tafi tare. Ita ce ta mutu a take a wurin.
Mijin aro.
Da kun ga da rayuwa ta kasance. Amma dan Allah dan Annabi, ina neman afuwa ku dan Allah da ku yafe mu bisa irin cutar da ku da ne da ku da mahaifiyarku. Na ga abubuwa iri-iri da rayuwa kala-kala. Rayuwa ta mun ɗaurin gwarmai, kuma na san cewa haƙƙin ku ne. An kore ni daga wajen aiki na. An sace min mota. Filinmu na gado ɓangare na abin da na siyar 'yan fashi sun biyo ni sun karɓe kuɗi. Dan Allah ku yafe mun, ku yi haƙuri. Yafe mun.
Shikenan baba, ba komai, mun yafe maka. Kuma akwai wani kuɗi da na karɓa a gurin Uncle Hashim 200,000. Insha Allahu zan baka shi ka ja jari saboda zaman haka babu sana'a ba daɗi.
Ida, dan Allah dan Annabi ki yafe min. Wallahi tallahi ba laifina ba ne. Tun Murja ce ta zuga ni da kin san muna zaman lafiya da mahaifiyarku. Wallahi na yi nadaman abin da na aikata muku, dan Allah dan Annabi ki yafe min.
Ba komai Anty Atika, ke ma mun yafe miki. Ya riga ya wuce.
Mufida, ku gafarce ni. Na tabbata alhakin ku ne yake bi. Da muguwar ƙiyayyar da na nuna muku da ku da mahaifiyar. Yau ranar na faɗi ce ta kasance sai na faɗi. Gashi nan Mufida, yin cikin ta biyu ke. Na farko ya zubi. Na biyu malam ice bai yadda ba ma asibiti. Ga ta nan kamar za ta mutu haka cikin da kyar ya zube. Yanzu gashi tun da aka cire ciki. Jini ne yake ta zuba a cikinta. Mun koma asibiti sun faɗi kuɗi masu mugun yawa. Ba ni da shi, ba zan iya biya ba. Babu komai a ɗakina. Na rasa yadda zan yi yanzu.
Ba komai Maman Zinatu, ke ma mun yafe miki. Ke mu fiye ɗauko min 20,000 ɗin nan da na baki. Kawo
Ki Amina, gaskiya ke ɗazu sai cewa kike ba komai, kuma yanzu in ɗauko 20,000.
Ba ta ne ki ɗauko ki bata ba ne? Tashi ki je ki ɗauko min 20,000 ɗin.
Mijin aro, mijin aro, mijin aro. Damuwa cikin ɗimuwa, razani cikin damuwa.
Gashi sai ki kai ta asibiti a ƙara.
A'a, kai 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 kai. Yan nan ai ba a yi haka ba.
Ba ai dan Allah ne. Ki rabu da ni. A'a, me haka ne? Me ya same ki?
A karɓa ɗin. Alhaji ko a karɓa? La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhaji, sharri ba daɗi. Allah ya kare mu da yi wa jama'a musulmi sharri. Kaga wannan abin arziki dan Allah ya yi mun.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda? Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya, ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba.
Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shaidani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka, in Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar hallakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Idan ya mutu, wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake
Ya daɗe bai aikata ba.
Ai mun gode. Mun gode.
Mijin aro, mijin aro, mijin aro. Damuwa cikin ɗimuwa, razani cikin damuwa. Mijin aro. Ki haƙuri,